Kalma dai mutadawala da aka sani shine haɗin kai, ba a cewa haɗin zuciya, ko ba haka ba? Amma Allah ce wa allafa baina qulub, bai ce wa allafa baina ru'usihim ba, bai ce huwa jama'a baina ru'usihim ba. To amma Bahaushe ai ka san me yake nufi, ana la'akari da saƙon ne ba furcin ba. Haɗin kai malam, ai ko ba a gaya maka ba, kai kanka a jikinka akwai haɗin kai. Yanzu kai mutum ne, ni mutum ne, kowa na mutum mutum ne. Amma idan ka kalli mutum ƙwaya ɗaya cikinmu, ɓangaren da ke sama sunan nan kai, hanci, ido, kumatu, kunci, agara, kaza kaza kaza. A waɗannan karikace duk sun taru su zama da mutum ɗaya fa. A haɗin kai ne. Ɗaya wani ɓangare in babu sace kana kasa. Sallah za mu yi, kafin mu je ga sallah ma, rigar jikinka akwai buƙatar haɗin kai. Dole ka je ka sayi yadi mai kwaɗo ma har da linzami ya yi mai kaza, ana son a tada maka set ɗaya ne riga, haɗin kai. Abincin gidanka akwai haɗin kai. Kana buƙatar ka ci tuwo haɗaɗɗe, a to mai gari fa, nin sama bi ta za kai kuka yar haɗe jafa, ina man shanu, ina nama. Waɗannan sun haɗu ne su baka, su tada, wato su tada maka wato dish ko kwano ƙwaya ɗaya. Ashe kenan maslaha ta wajabta haɗin kai. Kai ka kalli dabbobi a dawa, idan zaki zai kai farmaki, idan baka ne jin ɓauna suka haɗu, sai rasa wacce zai kama, sai wata zama baya. Haɗin kai. Akwai abin da suke kira a cikin ilimin oceanology, abin da suke kira wai school of fish. Za ka iske kifi shark, kafin ya kama ɗaya sai su dinga yi su rikita mai lissafi. Ashe fil ittihadi quwwa. To in wannan haka ne, to me zaka ce game da kuma musulmi mumini da Allah ta'ala ya ce ku haɗu kar ku rarrabu? To ma haɗin kai, ai haɗin kai na gaskiya. Mu abin da zai haɗa mu, ai Allah ya riga ya ƙare ba mu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ai an ƙare maka ai. Wa'tasimu, ku daddauru, ku kankamu da igiyar Allah. Allah bai ce bi haba'ilillahi ba, bai ce bi hablillah. Ashe igiyar ɗaya ce. Sai ka yi mamaki mai karanto maka wannan aya yana ɗauke da abin da ke rusa kuma ƙur'ani ɗin. To ka ce a riƙe, to ga mai igiyar Allah ɗin. Eh, ƙur'ani. To ka zo ka ce ƙur'anin nan yana da ma'ana na zahiri da ma'ana ta ɓoye. Mu muka san ɓoye ɗin, mu ƴan batiniya ne. Haka Annabi Muhammad ya karantar, haka ya ce. Ashe kai ka jawo ma al'umma fitina, saboda ka sauka daga turbashi. Da za ka ƙyale mu a yanda ya faɗa, duk ilimin da kake da shi an riga an wuce ka. Ba za a taɓa baka fahimta da karatu ba sama ta annabi. To amma sai aika aikan wasu ke nuna a ba haka ba ne, kuma sai su fake muna son annabi. To nan ne tushen rashin haɗin kai ɗin. Yanzu misali da aka yaƙin basasan Niger da Ojukwu Odumegwu Ojukwu da irin su ainihin Isaac Boro da irin su Philip Effiong da suka yi ƙoƙarin yage Najeriya, har aka je aka zauna a Aburi a Ghana, haƙi ya ƙare zamanin Gowon. Me ya faru? Ci aka yi ku aje claim ɗinku, ku bar da awar da kuke yi, ku yadda Najeriya ɗaya ce, a zo a haɗu. Tukun fa aka yi abin da ake kira wai no victor no vanquish. To an yadda ba wanda aka samu galaba kashi, amma kowa sai aje abin da ake. To ni ma na aje fahimtar da na yi wa addini ba bisa karantar Annabi Muhammadu ba. Kar ka kawo wani mutum daban ka ce shi ne gaba, sannan ka ce a zauna lafiya. Ashe haƙiƙanin rashin haɗin kai shine abin da annabin da kake da'awar kana son shi, nake da'awa, sannan kai ban kwana da karantarwar shi, har kai rigima don suka ce a tsaya kan karantarwar, ka ce ba za son annabi. Jama'a kuma ta san wane ne maƙiyin annabi ɗin ke da misali. To mu wanda muka fahimci haɗin kai, aji ra'ayinka in aje nawa. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum fantahu wattaqullah inna Allaha shadidul iqab. Sura mai lamba 59 ke nake ja muku, la 57, sannan kuma aya ta ainihin 7, ala 59 al-hashari. Ashe kenan abin da ya zo kuma ya ce da mu, wallahi ba abin da zai kai ku aljanna face na gaya muku, in ji Annabi Muhammad. Ba abin da zai kai ku wuta, na gargaɗe ku. Kai sai ka zo da abin da yake sabo, annabin bai sani ba, sabo, kuma ka ce dole sai an bi. Wanda suka ce a koma, ka sai ka ce a ba a son annabi. Ashe kai ne ba ka son annabi. To jama'a kuma ta riga ta gane, an riga an yi karatu.
Wai zakara garin tone-tone ya tono ƙanyen kashi. Ko? To don girman Allah, in muna maganar kwasin haɗin kai, shikenan. To sai dai kuma da wahala ka raba ni da fahimta ta, kai ma raba ka. To shikenan, sai mu haɗu kan abin da yake amfanin mu ne. An gane ko? Mu ma juna uzuri ko mu juna nasiha. Amma abu wanda yake ba daidai ba, dole sai an gaya mutane ba daidai ba ne, a guje mai. Faɗi abin da kake gani ka fahimta, ko da ban gamsu da kai ba, fahimtar ka ce, ba zan haɗa ba za ka hana ni ba. Amma misali wasu suna iya zuwa su kawo mana hari gaba ɗaya, kaga nan dole mu haɗu. Na sha faɗa ko a kanan nan tamu lokacin gwagwarmayar shari'a, kaga duk haɗuwa muka yi, muka yi sallah bayan juna dan shari'a ta tabbata. Ko sai su yi tsalle su je ga wannan abu din, su mance abin da kuma asalin abin da ke kawo rashin haɗin kai. Na ya kamata amince da kuma ta za amince da komai. Ya za ka sa wando da kunama yana gallara maka harbi, sannan kana yaƙe ka ce kai jarumi ne? Gara faɗi gaskiyar kowa ya gane, in ya so ka bi ko kar ka bi. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana wa inna Allaha lasamiun alim. Shi ma wannan fage ne mai faɗin gaske. To amma ai da hannu gara manno, mun ɗan manno ba mu hannu ba. La'alla lokaci na masake zama. Allah ya ƙara ma Premier Radio albarka da waɗanda suke kula da ita. Allah ya yawaita mana ainihin kafofi wajen yaɗa alkhairi. Ya Allah, ka ƙara ma mu albarka da daraja da ɗaukaka da ƙaruwan arziki.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.